Ya zo a cikin Tahzib a tarjumar Shafi'i, yace qala Humaydun, Humaydu ya faɗa yace kuntu inda Ahmad ibn Hanbal, ina gurin Ahmad dan Hanbali, fata zakara fi mas'alatin, sai ake muzakara wata mas'ala. To a ji wannan magana da kyau jama'a. Yace ina gurin Ahmad dan Hanbali, sai aka yi muzakarar wata mas'ala. Fa qala rajulun li Ahmad, sai wani ke ga Ahmad dan Hanbali, yace ya Abu Abdullahi, ya baban Abdullahi, ma'ana alkunya Ahmad dan Hanbali kenan. Sai ce ai la yasu fiya hadisun, wannan mas'alar da kai magana ba hadisi a cikin ta, ma'ana hadisan ciki duk ba su inganta ba. To ina amsa? Qala, sai Ahmad dan Hanbali ya ce in lam yasihha fiha hadisun, idan ma hadisi bai inganta a cikin ta ba, fa fiha qawlu Shafi'i, ya akwai faɗin Shafi'i, wa hujjatu asbatu shay'in fiha, hujjar Shafi'i ita mafi tabbata al'amari a cikin ta. To kaga anan wajen ina tabbatar mana da cewa ashe malami in ya kai malami, ashe ya kafa hujja a ce hujja ce, amma ba kawai da awayi gari a ce ya wannan ba dalili. Kamar wata magana da ana ta sa kwanan nan, ko Fauzan ne, wai an tambaye shi, Fauzan fa shugaban Izala na Maka, an gane, wai an tambaye shi an ce masa wai me hukuncin taqbilul mushaf, sumbatar mushafi Qur'ani da rungume shi a ƙirji. Sai ce wannan ai ba wani nasi karara kan wannan, kawai dai an rawaito wasu daga cikin sahabbai sun yi haka, suna sumbatar Qur'ani suna kuma rungume shi suna, amma an rawaito wasu daga sahabbai. To da yace wasu daga sahabbai, ina ma da ya shiru ya ja bakinsa, sai ce wannan aiki ne na awam jahilai. To la yudra hal ana sahaba, ko ba haka ba, ko a'a ya yiwu can sahabbai su ba wata magana akan su, yanzu wanda iya zama jahili ya zama kuma awam.
ما حكم تقبيل المصحف ووضعه على الجبين أو ضمه إلى الصدر كما يفعله بعض الإخوان من المسلمين ومن مختلف الدول؟
لا دليل على ذلك، إنما فعله بعض الصحابة اجتهادا منه. المصحف لا يقبل ولا إلا أنه يحترم ويحفظ ويرفع ويستعمل في التلاوة، هذا حق المصحف. وأما أنه يقبل أو يرفع على الرأس هذا من فعل العوام والجهال. نعم.
نعم، بارك الله فيكم.
Allah ka sauke. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su kula da shi sosai. Allah ya kama ɗauki. Wa mimma huwa sarihun, yana daga abin da yake a fili, fi budlani da'awal wahabiyya, a cikin wato rushewar da'awar ƴan wahabiyawa, min hurmati taqlidil mujtahidin, na daga haramta ai taqlid da mujtahidai, wa dalun ala jahlihim, kuma yake shiryawa a rashin sanin su, bima fi kutubul hadisi, da abin da ke cikin littafin hadisi, almuntasibina ilayhi intisaban kadiban, masu jinginuwa zuwa ga hadisin wato jinginuwa ta ƙarya, wa ala adam idra'ihim alaiha ra'san, da kuma ike nuni kan cewa basu ma bincika littafin hadisin ba gaba ɗaya. Ma huwa kathirun, abin da yake mai yawa, za'i'un mai yaɗuwa, fi sihahil hadisi, a cikin hadisai ingantattu, min istidlal atba'i tabi'i tabi.